بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na mukhtasaru kitabi الدرر الذهبية في أصول ومنهاج الدعوة السلفية, wanda cikin abubuwan da sun gabata mun ji tarifin manhaji, sannan mun ji tarifin salaf a lugha da istilahi, sannan kuma mun tsaya kan cewa ne wajibi na dangantuwa zuwa ga manhaji na salaf. Wajibi na mutum ya danganta kai ne zuwa ga manhaji na salaf, ya bar duk wata danganta kai zuwa ga abin da yake ba manhaji na salaf ba. الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى يتشي: إن الجماعة السلفية هي التي على الحق، وهي التي يجب الانتماء والعمل والانتساب إليها. سلفية ita ce ita wanda suke yan salafiya suna wanda suke kan gaskiya. Ita kuma salafiya din ita ce abin da ya zama wajibi a danganta kai zuwa gare ta, haka a yi aiki da ita. Wa ma adaha min at-tajammu'at yajibu alla tu'tabar min jama'ati ad-da'wa. Wayansu jama'o'i gaba ɗaya wanda ba tafarki na salaf ba, wanda ba salafiya ba, to ba ɗauka su ba lissafa su cewa wai su jama'ati ne na da'awa. To kenan dan uwa, duk danganta kai zuwa ga sauran almusammayat da sauran aljama'at da al'ahzab, ka nisance su. Kada ka danganta kanka zuwa ga kowace irin ƙungiya ce. Abin da daidai shi na ka danganta kanka zuwa ga salaf, zuwa ga manhaji na salafiyya. Amma ƙungiyar izalata, ƙungiyar kitabuwar sunnata, ƙungiyar ihya'u sunnata, ƙungiyar jama'atu ahli sunna na, duka gaba ɗayansu, kada ka danganta kanka zuwa ko ɗaya daga cikinsu, saboda ba kan daidai suke ba. Inda ma suna amfani da waɗanda sunaye na saboda tara jama'a da tattaro jama'a. Amma in ba haka ba, ahli sunna ba abin da ya hada su da yin ƙungiya. Mun ji maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da ya ce: wala aiba ala man azhara madhhab as-salaf wa intasaba ilayhi wa i'taza ilayhi, bal yajibu قبول ذلك منه بالاتفاق، لأن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. Shi babu aibi ga duk wanda ya bayyana mazhabi na salaf, cewa shi yana bin manhaji na mazhabi na salaf, shi dan salafiya na, ya danganta kai ne zuwa ga salafiya, bari dai ma ya zama wajibi a karɓi hakan daga gare shi da ittifaki na ahlul ilmi wal iman. Sauran mazhabi na salaf ba ya kasance a komai face gaskiya. To ta ya ba zai kasance shi na gaskiya ba, alhalin su salaf ɗin ga su da sahabbai na manzala sallama da wanda sun gabi bayan su da kyauta kamar yadda mun kashe. Sahabbai da sun karɓi manhaji da aqida daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah kuma kun ga shi ne dan sako na Allah.
Shi na wanda yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Manzo Allah ya ba su ne daga Alkur'ani da sunna wanda Allah madaukin sarki ya saukan masa. To kenan kun ga mazhabi na salaf ba ya kasance a komi face gaskiya. To shine abin da ya kamata ka danganta kanka zuwa gare shi, ba ka danganta kanka zuwa ga wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi ba. Za mu tashi ne wala ce khamisan talazumul aqida wal manhaj, lizimto wadda aqida da manhaji suke da. Aqida da manhaji abuna wanda suke lizimta juna ba abuna wanda suke rabuwa da juna ba. Kiran wajibi na aqidarka da manhajinka, alhamdulillah, su zama guda ɗaya. Kada zama aqidarka daban, manhajinka daban, manhajinka da kake bi daban, aqidarka daban. A'a, dole ya zama suna tare da juna. Min al-akhta allati labbasa biha ash-shaytanu ala ba'd an-nas annahu, malai yana daga cikin kurakurai wanda shaidan ya cusa ma wani sashi daga cikin mutane, ya labbasa musu, ya cakuɗa musu, annahu cewa yajuzu an yakuna ar-rajulu salafiyyal aqida ikhwaniyyal manhaj. Wai yana halatta ga mutum ya zama wajen aƙida yana da aƙida na ta salaf, amma wajen abin da ya shafi manhaji ya zama manhaji na yan ikhwan. Kun ga yan uwa, barakallahu fikum, wanga yana daga cikin labbasawa da shaidan yi wasu daga cikin mutane, ta yadda za ga aqida suna ci aqidar salaf gare su, tamam manhaji fa manhaji na yan ikhwan. Kun ga wannan ba daidai na ba, karkata ce. Sau haka nan ba shi wa in kaga wanda haka nan ko yana ka abin da ke karkata na. In ku ɗauko wancan ƙungiyoyi da mun ka ambata da su, wancan ƙungiyoyi da mun ka ambata da su, ko da an samu cewa waje abin da ya shafi aƙida suna karanta aƙida irin ta ahli sunna, suna karanta littafai irin na ahli sunna, tamam kun ga manhajinsu, ya ku yan uwa, za ku ga manhaji na yan ikhwan, ba manhaji na salaf ba. To kenan me ya kamata? Abin da ya kamata shi na ya zama aqida da manhaji duka mutum yana kan abin da salaf suke a kaina, ta da cewa ma wajen aqidan ma suna da gibi, akwai halal cikin abubuwan suna aqida, ba komi da komi na wanda salaf suke a kai ba, sun khalafa ma salaf cikin abubuwa da dama. Gaba ɗayansu in ka ɗauko su, zaga babban asali daga cikin asallai na magabata, misali na wannan wajen abin da shafi as-samu wa ta'a, ji da biyayya ga wanda suke shugabanni. Kun ga wannan asalin din ba abin da ya shafe su da shiya, shi yasa za ku ji malaman su saman mimbarori aibanta ma shugabanni suka yi, cin mutuncinsu suka yi, abubuwa iri-iri. Wallahu almusta'an. Duka haka zaka wato ji su. To kun ga wannan khalal na cikin abin da ya shafi aqida. Bangaren manhaji kuma kun ga tun abin da ya shafi yin ƙungiya, kun wannan manhaji na yan ikhwan, al'amarin da ya shafi ƙungiya da masu na an ka sani da wannan. To kun ga tun daga nan za ku gane karkata ta mutanen, Allah ya kiyaye. To za ga malaman su ga suna su ce sunna sunna, to amma kuma manhaji na ikhwani, kamar da za mu ji magana ta Al'allamatu Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hakan ba daidai ba ne. Kuskure na babba wanda shaidan ya cusa musu, shi yasa kun ga sun kada tsakanin wannan da wannan, sun ga cakuɗa al'amari gaba ɗaya, sun ga cakuɗa tsakanin cewa wai su aƙidan magabata suka yi da kuma tsakanin manhajinsu, manhajina na yan ikhwan. Nasalullah lafiya. قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى، محدث العصر على الألباني، Allah madaukin sarki ya mishi rama, ya ce: la yumkin an yakuna ar-rajulu salafiyan ikhwaniyan. Ba yiwuwa mutum ya kasance wai shi dan salafiya na kuma dan ikhwan, ba shi yiwa. To amma su haka zaka ji su. Lakin sayakunu salafiyan fi ba'd, amma zai kasancewa shi salafi na cikin wani sashi haka, wa ikhwaniyan fi ba'd, dan ikhwan na a cikin wani sashi, aw ikhwaniyan fi ba'd wa salafiyan fi ba'd, ko kuma dan ikhwan ne cikin wani sashi, dan salafiya a cikin wani sashi. Amma an yakuna salafiyan ala ma kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, amma wai a ce ya zama salafi a bisa abinda sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke akai, fa hadha amrun mustahilun. Wannan al'amari na wanda yake ba mai yiwuwa ba, al'amari na wanda shike ba mai yiwuwa ba. Sai dai kamar yadda shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ce, amma ya zama wasu salafuna, wasu 'yan salafiya na ma'ana wanda suke kan manhaji na salaf, wannan abu na wanda yake ba zai yiwa ba. Saboda waccan cako daidai ne da sun kai. Allah madaukin sarki ya wato datar da mu, ya tabbatar da mu akan manhaji na daidai, wannan manhaji na salafiyya. Ila huna, wallahu a'lam. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.